Manya-manyan mutane suna falon. Ya zo ba sallama ba wani abu, ya zo ya tsaya a tsakiyar falon yana shash kamar zai boxing dina a ranar nan. Yana cikin motan yana ce direban shi ya ja motan ya buge duk wanda ya ratsa da sauransu.
A ci gaba da kawo muku tattaunawar mu da mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. A wannan karo za mu ɗaura ne kan tarin ƙalubale da sarkin ya fuskanta kafin ɗarewa kan karagar mulki. Amma za mu fara ne kan yadda tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya goyi bayan a yi adalci domin naɗa wanda ya fi cancanta bayan ganawarsa da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. Ga dai ci gaban hirar sarkin da Abdurrahman Gambo Ahmad.
Ya tashi kuma still ya ce shugaban ƙasa zai je mishi bayani saboda duk ko'ina ya ruɗe. Aka ce ya je ma shugaban ƙasa bayani irin cewa ga abin da ya faru a Zaria, ga dalilin da ya sa muka kashe, kuma ga shi abin nan shi ya sa na zo in maka abin nan. As expected, shugaban ƙasa ya ce, "Gwamna, abin da kai an yi adalci, kuma ni ban da wani interest akan any candidate." Kenan gwamna da ya taso yana shiga mota ya kira SSG ya ce sunayen mutum huɗu na kai ma security su je a yi background checks kamar yadda doka ya tanada, amma komin dare a kawo results yadda ki za su abin nan. Jim kaɗan bayan azuhur sai ga baƙaƙen motoci na DSS aka zo ni gidana da envelope, shi sun zo su vetting dina. Suka ce to su kamar ni case ina za su yi updating ne saboda as an ambassador every quarter ma suna da updates a kaina. To saboda haka iyaka last 10 days da na yi a Zaria, ai last one week da na yi a Zaria shine suka zo na masu updating din dawowa na gida din. To muna cikin yini sai aka ga rumour ya zo abin nan cewan ai an faɗi sabon sarki, Yarima ne sabon sarki. Sai na ce to ai ba wani amfani ke na wannan exercise din. Ni in Allah ya yarda zuwa la'asar zan je mishi mubaya in mishi murna. Allah ya kama, Allah ya sa haka ne kuma mafi alheri. Shi ne sai ya ce, "Your Excellency, da Allah mu ci gaba da abin." Na ce to ai kana ji yanzu na an zo an faɗa an ce ga can ana ta mishi mubaya ana biki a gidan shi. Ya ce a'a, ya ce ni ne team leader na duk security da kowane gida an tura, kamar yadda na zo nan an tura gidan iya, an tura gidan shi, an tura gidan ɗan Galadima Waziri, ana vetting ɗinku. So please let us continue.
Kyakkyawan hali, kai ta shan marinka, kai ta shan marinka, Sarkin Zazzau Ahmadu, ba abin da zai dame ka. Eh, ba kai kaɗai ne ɗan sarki ba a Zazzau. Allah na ganin su ya maka sarki, in ji Allah. Arsadda da zulillahi, sarki ikon Allah ne fa. Eh, ka more, ka ji daɗi. Namijin duniya, baban Ciro mai shantali, baban Galadi mai shantali, baban shantali.
Ashe irin daga bisani ne muke ji akwai wani wanda suka yi misleading, ba da misleading information cewa za a kawo takardan sarauta gidan. Wanda ke wannan wallahu alam, daga baya muke ji. So aka zo aka abin ya manifesting irin ciwon yes, irin ba wai takardar sarauta aka kawo shi ba, an kawo shi takarda ne shi ma kamar da aka zo gidajen mu a wannan lokacin ana vetting aka abin nan. So shine abin celebration din
Sai aka daina.
Sai aka daina.
Bayan gwamnati ta tantance sakamako tare da tabbatar da Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sarki, shin ko menene ya biyo baya? Sarki ya amsa mana wannan tambaya.
To da aka zo a wannan lokacin nan zuwa yamma shine sai results ya fito. Irin aka kai ma gwamnati. Ni da safe muna zaune da ni da Alhaji Iro Dan Floti, sarkin Flotin Katsina, gidana daga cikin kamar uwarɗaka haka. Falo ku akwai so many of my friends, different parts of Nigeria, duk suna nan. Wayansu ma BP ɗinsu ya hau.
Suna kwance ne a falo a kwance nan. Every little move sai kowa yana jira ne ji, don the whole city was pregnant with abinan issues, ba san menene za a haifa ba. To shine sai ga waya na ga shi sakataren gwamnati ne. Ya ce, "Ranka ya daɗe." Na ce, "SSG, barka da kwana, lafiya lafiya." Gaisa. Sai ce, "To gani nan wurin na wuce State House a Kawo, na approaching ɗin gadon Kawo. Kana ina ne?" Na ce, "Na gida." Ya ce, "To zan taho Zaria, amma zan wuce gidan Wazirin Zazzau ne. Irin din za a neme ku ko a masallacin Juma'a ko a fada. Amma don kada ka nisa, ba an sa ni ne in ga maka ba, but I'm pleased to inform you ga takarda nan, kai ne sabon Sarkin Zazzau." To a lokacin nan sai na yi sujudu shukur. Shi Sarkin Filoti sai ya fashe da kuka, sai na danna bakin shi, na ce, "Mutanen da ke falon nan, ka ni ban karɓi wannan abin ba. In suka gane za a duk kowane irin movement ne na yi, mutane ana kallon body language ina ne a ga menene ko da wani magana a lokacin nan." So na daɗa rufe ƙofa, na bari ya composing kanshi lokacin nan. Shi kenan, jim kaɗan, like 20 minutes after, shine sai ga waya the first time ga shi wurin wancan mutumin, shi former waziri. To da na ga wayan sai na tabbatar da irin shi maganan da SSG din yi. Sai na ɗauka, na ce, "Hello, kana ina ne?" Ba sallama, ba wani respect irin abin nan. "Kana ina ne?" Na ce, "Ina gida na mana." "To an ce mu zo mu tafi da kai," kamar wani common criminal ko thief. Na ce, "To ina saurare." Manya-manyan mutane suna falon. Ya zo ba sallama ba wani abu, ya zo ya tsaya a tsakiyar falon yana shash kamar zai boxing dina a ranar nan. Da shi da Galadima da sarkin fada, Galadima da sarkin fada, very courteous irin abin nan suka zama. Shi kenan. Bai ce uffan ba or anything, ya ka Galadima ne ya fara abin nan, gaisuwa, ran sarki da dai, shi ma sarkin fada haka. To cikin minti 5 da mutum ya kusa 1000 a ƙofar gidan, duk irin aka abin nan. To muka taho nan, muna cikin mota ne yana zagin. Ni ma mutane a ƙofar gidana suka ce ba zan shiga motan shi ba. They were not sure of my personal safety a lokacin nan. Shine sai na zo, suka hana sam, ba su yadda motan ta tashi a ƙofar gida. Finally na ce abin nan irin zan shiga, sai suka bi motan. Yana cikin motan yana ce direban shi ya ja motan ya buge duk wanda ya ratsa da sauransu. Muka wuto nan ta bayan fada nan, ya ce a bi ta bayan masallacin nan kafin nan. Muka zo, yana nan on YouTube a abin nan. Muka zo nan a guje, inda wani ya ratsa haka nan banke shi za a yi. A nan an shigo nan majalisar nan za a yi nan, ya ce ba za a yi a cikin nan ba. Yana ta fada, ya ce akwai wani ƙaramin ɗaki a nan, a nan ne za a yi. Just to kada a ba abin wani Muhimmanci yawa.
muhimmanci.
Staff of office da ake badawa, ya kwashe su daga hannun shi custodian din, madauci a nan. Ya kwashe su, ya tafi da su unknown destination because of yana da shi personal interest din shi somewhere.
A wannan gabar za mu ɗan yi waiwaye ne kan yadda aka tauye takardar Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, inda aka tsallake ta yayin gabatarwa gwamnati kafin gwamnati ta nuna rashin gamsuwarta.
To kuma backwards in ka koma results in abin nan da suka yi, irin zaɓen nan da suka yi, Iya yana da 89 marks, Yarima yana da 87, ni ina da 62, Turaki yana da 53, haka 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 kuwa results in ya kasance. To idan za ka yi forwarding ɗin sunaye, inda ma gwamnati sun ce su forwarding ɗin sunayen, misali inda ma sun yi the right thing a wannan lokacin, initial stage, ba su canza anything ba, marks ɗin da suka ba da 89, 87, 62, 53, haka haka har zuwa ƙarshe. In za ka forwarding sunan mutum uku gaba, suwaye za ka yi forwarding?
Sai a ɗauko daga wanda ya ci daga 89 ɗin. Eh, sai wanda yake binsa, sai wanda yake binsa.
To sai aka zo aka ce 89 Bashir Aminu yanzu zo number 1, Munir Jafaru Yariman Zazzau then yana da 87, shine number 2. Ni da nike da 62 aka tsallake ni, aka ɗauko Turaki wanda yake da 53 aka tura ma gwamnati.
Duk da Allah ya yi ka, ya yi ka sarki ne, namijin duniya. Duk ran da ka zo duniya, Allah ya nufi kai Sarkin Zazzau ne. Duk duniyar nan danginka ne, ba wanda ya isa ya baka Sarkin Zazzau. Duk duniyar nan in ba a son ka, dole ne sai ka zama Sarkin Zazzau, namijin duniya. Ahmadu mai kifa ɗaya kwala, jikan ɗan Galadima Abbas, jikan Wali Halliru, ɗan Ciro ma Aminu.
Za ka ce shi wazirin ya fito ya yi maganan cewa ina SSG, mu ba wani zaɓen da za mu yi, irin mun riga mun ga wanda muke so gashi shine sun zaɓi su Bashir Aminu, Allah ya ji gan shi yanzu zo. Irin kawai suka fara gaddama, shi SSG ya karɓa ce to zai je sanar da gwamna. To unknown to shi SSG din da su security, shi already waziri din ya yi releasing, ya yi gaya ma shi late yanzu zo cewa shi ne suka zaba sarki.
To sai ku biyo mu a mako mai zuwa domin jin yadda ta kaya tsakanin masu zaɓen sarki da wakilan gwamnati a wancan lokaci. Kada ku manta fa, nan gaba kaɗan za mu kawo muku sauye-sauye da ci gaban da Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya kawo a masarautarsa.
RFI.